Da ƙarya Abu Lahab bai zo ya karɓi musulunci, haka ya mutu kafiri. Gani da yana so ya sa a ƙaryata manzan Allah, ko kuma ya nuna cewa manzan Allah ƙarya yake, a nuna ƙur'ani ba mu'jiza ba ne, da ko da munafunci ko da ƙarya ya zo ya ce ya imani, amma hakan ba ta faru. Wannan ke nuna mu'jiza ta Alƙur'ani. Shi yasa aka samu wani babban mai bincike ya karɓi addinin musulunci saboda wani ya ce wannan yana daga cikin abin da ya janyo shi ya karɓi addinin musulunci, domin da ƙur'ani ba mu'jiza ba ne, ba daga gurin Allah yake ba, da Abi Lahab ko da ƙarya ya zo ya ce ya musulunta. To kun ga wannan ke nuna cewa lalle anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna aya ce wacce take gamammiya. Dukkanin kafirin da Allah ya kaddara ba zai taba dawowa ya shiryu ya karɓa addinin musulunci ba, da shi take. Amma waɗanda Allah ya kaddara za su zo su yi imani sun fita, Allah ya ware su. Kenan ba dukkanin kafiran duniya aya take magana ba, am ne al-makhsus. Alaramma, sannan Allah subhanahu wataala ya ce me?
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Na'am, Allah subhanahu wataala dai yana ci gaba da bamu labarin halayen kafirai da kuma ɗabi'unsu, kamar yadda aka bamu sifofi na muminai, ko ba haka ba? To daga cikin sifofi na kafirai da abin da ya sa su suka kafirce ma Allah kuma suka yi imani da Allah subhanahu wataala, Allah ya ce to khatamallahu ala qulubihim, Allah ya yi rufi a cikin zukatansu. Kenan wato zukatansu a rufe suke, ba sa wato iya karɓar gaskiya, ballantana su imani. Shine Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, wato Allah ya yi rufi a cikin akan zukatansu, wa ala sam'ihim, haka nan Allah ya yi rufi akan wato jinsu. Mun gane ko? Ba sa iya su ji gaskiya wacce za su karɓe ta. Ko da kaga a zahiri kafiri yana ji, to ji yake amma ba ji wanda zai amfanar da shi ba. Kun gane ko? Shine wa ala sam'ihim wa ala absarihim, haka nan Allah ya yi rufi wato a bisa gannansu. Ko da ka gansu a zahiri masu ido, to amma idan ba shi da amfani domin baya iya ganin gaskiya ya karɓe ta. Kun gane ko? Shi yasa Allah ya ce ghishawatun, wato rufi ko kace murfi. Kun gane ko? Walahum azabun azim, bugu da ƙari a ranar lahira suna da azaba wacce take mai girma. To a nan wajen malaman a ƙira'a wasu na ganin khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, nan gaba ce magana ta ƙare. Mun gane ko? Allah ya yi rufi a bisa akan zukatansu, wa ala sam'ihim, hakanan kuma ya yi rufi wato akan jinsu. To iya nan magana ta ƙare. Wa ala absarihim ghishawa, suka ce nan wawu alwawu wawul isti'naf, wawun ce ta sabon magana kenan. Akan kuma wato gannansu su ma akwai rufi, domin kalmar gishawa suka ce idan murfi ne na ido, amma khatama murfi ne na ji da kuma me na zuciya, murfi ne na zuciya da kuma saurare, amma gishawa murfi ne na gani. Shi yasa wasu malaman suka ce wa ala absarihim magana ce sabuwa kenan, wa ala absarihim kuma dangane da wato gannansu ghishawatun, an yi rufi ko kuma akwai rufi. Sannan kuma walahum azabun azim, bugu da ƙari kuma suna da azaba wacce take mai girma. Allah ya tsare, domin babu azaba wacce ta kai a ce azaba wacce ba ta yankewa. Domin duk mutumin da ya mutu akan kafirci, bai imani da Allah ba, ba shi ba jin daɗi har abada, ba shi ba aljanna har abada, nan zai dawwama khalidina fiha, cikin wuta. Allah ya tsare mu. Kun gane ko? To wannan aya wato tana daga cikin ayoyi wanda ta bada wato sifa na kafirai, game yadda muka gabatar muka ce ayoyin nan guda biyu duka akan kafirai wanda tsantsa su ba su munafunci kowa ba, sun fito sun nuna su ba musulmai ba ne, kafirai ne. Za ka iya samun Yahudawa cikin kafirai, Za ka iya samun Kiristoci cikin kafirai. Duk wanda annasara kenan, duk wanda bai yadda da manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, bai imani da Alqur'ani ba da sauran annaba da manzanni, to yana cikin nau'i na kafirai. Wanda ya fito ya bayyana ya ce shi kafiri ne, ko ya ce shi Kirista ne, ko ya ce shi ba Yahude ne, shi ba musulmi ba ne, to wannan sifarsa ce. Allah ya yi rufi a cikin zukatansu, kuma ya yi rufi a bisa sauraronsu zuciya. Me yasa aka ce khatamallahu ala qulubi? Domin ɗan adam gaba ɗayansa da kuke gani, jigon ɗan adam abu biyu ne, ko in ce abu guda, kamar yadda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, ya ce: "Ala inna fil jasadi mudgha." Ku saurara ku ji, a cikin jiki akwai wata tsoka, iza salahat salahal jasad kullu, idan ta gyaru dukkanin jiki ya gyaru. Ala wahiyal qalb. Ku saurara ku ji, ita ce zuciya. Domin ɗan adam da kuke gani ga baki ɗayansa shine zuciya. Duk yadda ɗan adam yake, in zuciya ba ta da kyau ya lalace. Shi yasa wani malami, Imamu Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa dukkan mumin a dukkan mutum inda zuciyar shi ba ta da kyau, to wannan munin na cikin zuciyarsa sai ta yi masa wato tasiri, ta yi naso, ta yi naso, har ta bayyana, ta sa kowa baya ganin shi da kyau. Hakanan duk munin mutum na zahiri, inda zuciyarsa kyakkyawa ce, sai wannan kyawun na zuciya ya yi tasiri, ya yi naso, ya yi naso, ya haskaka shi, ya sa mutane sun so shi saboda wannan kyau na zuciya tasa. Kenan dukkanin wato idan mutum yana so ya zama ɗan adam cikakke, ya zamto, to zuciyarsa tana da kyau. Domin in zuciya ta lalace, jiki ya lalace. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa ba komai ba ne mutum wato sai abu biyu, ya ce sai zuciyar nan tashi da wato jinin jikinsa. Ya ce saura kawai tsoka ce da me, ya ce ƙashi ne da tsoka. Ya ce amma yawa afwan, ba komai ba ne mutum sai harshe da zuciya. Gane ko? Ya ce lisanil fata nisfun wa nisfu fu'adahu. Domin ya ce ɗan adam wato rabinsa shine harshensa, rabinsa kuma zuciyarsa, saura kawai tsoka ce da gudan jini. Amma mutum harshen nan nasa me yake faɗi, alkhairi ko sharri? Domin harshen nan shine zai iya kai ka aljanna ko ya kai ka wuta. Allah ya tsare mu. Ko ba haka ba? Shi yasa manzo Allah ya ce wa Ma'az: "Khuffa alayka hadha, kuffa alayka hadha", ka kiyaye, kame wannan. Har Ma'az yake cewa har harshen namu ya Rasulullah sai mun kame? Sai manzo Allah ya ce, yake ce masa, ya faɗa mai kalma wata ake cewa kalma irin ta Allah wadaran maganar da ka faɗa, kama a ce to me yake kai mutum ma ga wuta in ba wa harshensa ba? Wani mutum yanzu kalmar da zaka faɗa ba tafi minti 1 ba, sai ka ga da ita ce kafiri sai ya shigo musulunci, shine ya faɗi kalmar shahada, ko ba haka? Haka nan kalmar ridda ba ta da tsayi. Daga mutum ya karyata wanda abu daga cikin ayoyin Allah, ya kafirta. Daga mutum ya zagi wani sha'air na Allah subhanahu wataala, ya zama kafiri. To shi yasa harshe nan da hatsari gare shi, sai ka kiyaye me kake faɗa, ko ba haka ba? To haka nan zuciya, duk abin da za ta ƙudurce ya zamto mai kyau. Shi yasa imanin nan da kuka gani shine i'tiqadun bil qalb, ko wal qawlun bil lisan, wal amalu bil jawarih. Ba komai ne imani ba, shine sai abin da za a furta da harshe da abin da za a aikata da gabbai na sallah da sauransu, ko ba haka ba? Ba kuma da abin da za a ƙudirce na zuciya. Da ka zarar ka ƙudirce kafirci a zuciyarka, duk in kai ne ka duka mata salatu wajen yin sallah, shikenan baka da rubu, saboda zuciyar ta ƙudirce kafirci. Domin shi munafukai suka yi, kuna nufin munafukai a zamanin Annabi ba su ne a sahun farko ba? Suna zuwa sahun farko, amma kuma zuciyar kafirci ne a ƙudirce. Suna shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gadan abin nan, zagon ƙasa, gadar zare, su je su haɗo baki da kafirai. Za mu zo mu karanta nan kaɗan. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum Inna ma nahnu mustahzi'un. Wannan su ne fa munafikai muzabzabina baina zalika, la ila haula'i wa la ila haula. Shi yasa sha'anin munafiki yana da wahala. Duk ƙasashen mu yanzu, abin haliyan abin da muke cikin matsaloli na ciki a nan cikin ƙasar mu nan ta nan Nijar, munafikai ne ke ba mu matsala, ba wasu ba. Wallahi kafirai ba su da matsala, domin an san su, an san ba sa ƙauna. Amma munafiki ba, ka amince masa, ka faɗa masa sirrin ƙasa, ya tashi ya je ya gaya wa arni, ya kai wa Bayahude, an zo an kawo maka hari. Ko ba haka ba ne ba? Wanda ake tare da su da su ne. Ku duba Burkina, abin da yake faruwa kullum attack ake yi, kuma da cikin mutanen cikin Burkina da su ake haɗa baki. To haka nan mu ji tsoron Allah. Wallahi wannan ƙasar ba mu da abin da ya kai ta, kuma mafi yawancin mu duka musulmai ne. Mu ji tsoron Allah, kada abin duniya ya sa a ha'inci ƙasa da mu, kada abin duniya ya sa. Wannan abin duniya a nan za mu bashi, kuma wallahi Allah zai mana hisabi. Mu ji tsoron Allah, kada a haɗa kai da mu a zalunci al'ummar musulmi ko a ci amana ƙasa. Mu ji tsoron Allah. Duk abin da kai, Allah yana nan yana madakata, kuma ana nan an rubuta shi. Allah kuma subhanahu wata'ala ba zai taɓa ƙyale azzalumi ba. Allah ya ba mu dacewa kuma ya tsare mu daga sharrin munafunci. To kun ga dai sufofin kafirai shine zuciyarsu ba ta da kyau, an rufe ta, ba ta iya ta karɓi gaskiya, ballantana ta yi imani. Hakanan kuma wato a zahiri za ka ga suna mai suna ji, amma ba sa iya jin ji wanda zai amfane su. Ko da an karanta ayoyi, za a karanta ne amma ba su da amfani. Shi yasa za a gani ba wa'azin ba ne ke da matsala. Mun gane ko? Inda aka sa wa'azin shine yake da matsala. Mun gane ko? Yanzu misali, bari in baku misalin da za ku ƙara gane. Mutum ne ya siyo turare, sai ya fesa shi a cikin salanga. Turaren ne adda matsala ko salanga ce adda matsala? Menene a cikin salanga? Haka ba zai ba da turaren, ko ya fito da iska mara kyau zai fito. Shi yasa khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Jin nasu, ko da sun ji, gurin da jin yake shiga yana da matsala, baya iya karɓar gaskiya. Shi yasa ba ta da amfani. Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. To haka shine yake da matsala. Ko da an karanta musu ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaryata za su. Mun gane ko? Bai da amfani a gurinsu, domin an toshe zukatan, ba sa iya karɓar gaskiya, ba sa ganin gaskiya, ballantana su yi aiki da ita, ba sa iya jin ta, ballantana su yi aiki da ita. Wa ala absarihim ghishawa, kuma a bisa gannansu wato akwai rufi, wato wanda ba sa iya wato ganin gaskiya wadda za su yi gani na karɓa. Kenan khatama Allahu ala qulubihim wa ala sami, kenan ala sam'ihim, ba sa iya alqabul haq. Mun gane ko? Sam wato ji na alqabul, ba sa iya ji na karɓa ko kuma gani na karɓa na gaskiya. Kun gane ko? Saboda rufin nan. Shi yasa Allah ya ce walahum azabun azim, suna da azaba wacce take mai girma. Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wataala ya ce wa minan nas.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi, zaka samu waɗanda suka ce sun imani da Allah, amanna billahi, wato mun imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma mun yi imani da ranar lahira, wa ma hum bi mu'minin, amma ba su yi imani ba. Kenan imani ne na baka, ba na gaskiya ba, ba imani ba ne har cikin zuciya. Bal ma yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin yaudara Allah, wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani, wato suna yaudara Allah da waɗanda suka yi imani, ko suna yaudarar manzan Allah, domin yaudarar manzan Allah kamar yaudarar Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba kowa suke yaudara ba illa kawunan su. Kun gane ko? Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, kuma su ne ba su san da hakan ba, suna yi ne ba su san Allah subhanahu wa ta'ala ya san kansu suke yaudara ba, ba Allah ba, ba manzansa ba, ba muminai ba. Kun gane ko? To wannan gaba daga nan magana akan munafukai ta fara, domin annasu a nan ba kowa ake nufi ba sai munafukai. Kun gane ko? Shi yasa in kana tafsiri na Alkur'ani mai girma, ko da yaushe ka dinga duba maganganun malamai da siyaƙi na magana, wato don ka bambance mai Allah subhanahu wa ta'ala yake da maganarsa, wato mai ake nufi. Shi yasa a nan malam mai Jalalai ne ya ce wa nazala fil munafiqin, sai ya sauka dangane da munafikai. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, daga cikin mutane wato akwai masu cewa sun imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma sun imani da ranar lahira. Kenan munafikai ake nufi. Kun gane ko? To yanzu za ku ji, kun ga ayoyi biyar na farko suna magana akan me? Muminai. Aya guda biyu katsal akan kafirai, saboda me? Muminai ba su da matsala, kafirai nan da nan ne an san su, amma wa yake da matsala? Munafiki. Shi yasa za ku ga wajen ayoyi 17 za mu yi ta lugude daga nan hassati mai zuwa, wataƙila hassati wanda zai zo, duka akan munafukai za a yi ta bayani da illolinsu da matsalolinsu. Domin munafiki da kuke gani, saboda matsalar shi Allah da kansa a cikin Alkur'ani ya ce yana ƙasan ƙasan wuta. Kafiri yana sama, munafiki na ƙasa a wuta. Domin shi kafiri ya fito ya nuna kafiri ne shi, munafiki ko ya bayyana musulunci amma a cikin zuciyar shi kafirci. Za a tafi yaƙi ya ce abu ta nan, ana cikin tafiya sai ya gaya.